Kar ki ɗora kanki abin da baki da hurumi a kansa. Addu'a ce fa kaɗai taki.
Ina tunani ne wai akan dalilin da yasa hakan ta kasance.
Ummi, ba huruminki ba ne, saboda ba yin kanki ba ne.
Haka ne Umma, amma kuma me yasa idan su ya rufe har suka kasa gane illar abin da suke aikatawa?
Saboda rashin tunani, kuma ga baki ɗayansu ba su kai zuciyarsu nesa ba. Dole ne irin haka ta ringa faruwa da su.
Na shiga uku, wallahi Umma, ji nake kamar kaina ya tsage saboda abubuwan sun yi min yawa, gaba ɗaya abubuwan sun dame ni.
Wallahi abin da kika yi daidai ne, saboda kowane ɗa na gari ba zai taɓa so a ci mutuncin iyayensa ba, in dai ɗan halak ne.
Musamman iyaye irin ku, ko da za a ce na yi son kai, zan zaɓe ku a ko'ina. Kuma zan ware ku a cikin kowane iyaye domin ku iyaye ne masu son 'yarku. Domin ku ne iyaye masu nuna ƙaunarsu ga 'yarsu ƙwaya ɗaya tilo.
Ummi, babu son kai a cikin abin da kika yi, kuma ko da akwai son kai, ai neman albarka ne. Kin ga, je ki ɗauki abinci ki ci.
Bana jin yunwa, Umma.
Kin ga, ba lalle ba ne fa sai kana sha'awar abinci sannan za ka ci. Abin da ya zama dole ga ɗan adam babu alhaki ko ɗora masa alhakin burgewa. Domin inganta lafiya ake cin abinci. Don haka ki tashi maza kafin raina ya ɓaci, ki je ki ɗauki abinci ki ci.